Saboda haka malam ya ce war raddu alaihim min wujuhin, raddin da ya kamata mu musu akan fuskoki ne kaman haka. Sai malam ya fara magana akan raddi. To kaga idan ba raddi ba addini. Saboda haka to bari mu fara da raddi. Eh, dole akwai raddi. Bari mu yi raddi wa mutum biyu tukunna kafin mu ci gaba da karatu. Raddi na farko zuwa ga shugaban ƙungiya. Akwai abin da shugaban ƙungiya ya faɗa wanda yake yawo, ya yi magana akan cewa idan ka san wani gaskiya wanda wannan gaskiyan idan ka faɗe ta za ta zamo matsala, to ya kamata ka ja bakinka ka yi shiru akan wannan gaskiyan. Ko kuma wannan ba tsarin addinin Musulunci ba ne ba. Kuma abun mamaki da abun kunya shine ya kasance wanda zai yi wannan maganan yana masala Ahlus sunna ta gefe guda, kuma yana iddi'a'in shi Ahlus sunna ne. To yayin da kake da'awan kai Ahlus sunna ne, to Ahlus sunna abin da suke ke tabbatuwa a wajensu shine ba wani gaskiya da suke jin tsoron faɗansa in dai mutum Ahlus sunna ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisi da Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito, wanda wannan hadisi yana nan Imam Tirmidhi ya rawaito shi a hadisi na 2191. Ibn Majah ya rawaito hadisin, hadisi na 4007. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, saboda haka mu magana manzon Allah za mu ɗauka, ba za mu ɗauki magana shugaban ƙungiya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce, ala, ya ce ku saurara, la yamna anna ahadukum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku wani abu ya hana shi, rahabatun nasi, kada ɗaya daga cikin ku tsoron mutane ya hana shi an ya ƙula bi haƙƙin, ya faɗi wata gaskiya da ya santa, dan tsoron wai mutane za su zai zamo shazi a cikin mutane, ko tsoron mutane za su yi ca a kansa. Wallahi wannan ba aqidan Ahlus sunna ba ne. Yace idza ra'ahu, idan ya ga wannan gaskiya din, aw shahidahu, ko ya karanta yayi shaida, ya gani da idanunsa wannan gaskiya, ba shi halatta ya ki faɗanta. Fa innahu la yuqarribu min ajalin wa la yubaidu min rizqin. Saboda ya kamata ya sani wannan gaskiyan da zai faɗa ba zai kusanto da ajalin shi a kashe shi a yau ba. Wala yubaidu min rizqin, ba zai sa arzikin sa yi nesa ba. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce an yaqula bi haqqin, abin da ya kamata shine ya faɗi gaskiyan nan, wa aw yuzakkira bi azimin, ko kuma ya wato ainihin aqidan Ahlus sunna ba wani mutum a duniya da ake kiyawa kansa. Saboda haka Ahlus sunna aqidansu shine duk wata gaskiya da ka ganta, duk barazanan mai barazana, duk zagin mai zagi, duk cin mutuncin mai cin mutunci, duk munafuncin munafiki, to wallahi sai sun faɗe ta matakin da ya dace. Amma gaskiya in ta fito dole sai an faɗa. Wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil innal batila sunna. Wannan shine aqidan Ahlus sunna. Imam Nawawi da ya tashi yin bayani akan wannan hadisin ya ce ba wani mutum a duniya da ya kamata wani malami ya ji nauyinsa wajen faɗa masa gaskiya. Kowaye shi, kowaye shi, duk matsayinsa, duk mulkinsa, duk abin da ya mallaka, sai an gaya masa. Wannan shine aqidar mu. Saboda haka wannan abin da shugaban ƙungiya ya faɗa ba addinin Musulunci ba ne, daga aljihunsa ya fito da shi, kuma mun mayar ma da abinka. Saboda haka wannan abin da ka faɗa ba yi da alaka da aqidan Ahlus sunna wal jama'a ta kusa ko ta nesa. Saboda ba za mu bar maganan annabi mu ɗauki maganar shugaban ƙungiya ba, saboda Allah bai turo mana kai ba. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan kenan. Raddi na biyu, raddi ne akan ɗaya daga cikin three idiot na Bauchi. Raddi ne akan maganan da yake yawo akan batun cewa annabi mun tuba. Wannan maganan shirka ne, shirka ne fitowar rana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a neman tuba a gare shi bayan ya rasu. Wannan shine aqidan Ahlus sunna wal jama'a.
A lokacin da manzon Allah yake raye ma, akwai wani wanda aka taɓa kamo shi, wanda hadisi ne ingantacce wanda Imam Ahmad ya rawaito shi a hadisi na 15,588, da yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam utiya bi asirin, an kamo wani fursunan yaƙi. Wannan fursunan yaƙi aka zo da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai ya ce, "Allahumma inni atubu ilaika." Ya ce, "Ya Allah, ina tuba zuwa gare ka. Wala atubu ila Muhammadin." Ya ce, "Ba na tuba a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ka ji maganan? Faƙalan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, "Arafal haqqa li ahlihi." Ya ce wannan fursunan yaƙin ya san gaskiya kuma ya jingina hakki wa ma'abuta su. Saboda haka ni ba a tuba a gare ni, ni ba na
ليكونوا بالعلم رجالا.
yafiyan tuba, Allah ne mai yafewa. Shi yasa Allah ya ce, "Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." Saboda haka aqidan musulmi na ƙwarai, aqidan musulmi na ƙwarai shine ba a cewa annabi mun tuba bayan annabi ya rasu. Wannan shine aqidan musulmi na ƙwarai. Duk mutumin da ya nemi tuba a wajen annabi bayan ya rasu, a lokacin da annabi baya wajen, wannan mushriki ne. Idan an masa nasiha ya ki ya gane, ya zamo zindiki. Saboda haka aqidan da ɗaya daga cikin three idiot banzaye uku na Bauchi yake ƙoƙarin yaɗawa, aƙida ce ta zindiƙai, ba aƙidan musulunci ba ne. Dalilin da yake kafawa shine dalilin hadisin da ya zo wanda Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha wai take neman ta yi bayani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa ta tuba zuwa gare shi. Hadisi ne da Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito, da yake cewa Aisha ummul mu'minin ishtarat numraqatan fiha tasawir. Babu shakka Nana Aisha ta sai wani labule wanda a jikinsa akwai hoto. Falamma ra'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mazala lokacin da ya zo ya ga wannan labule, kama alal babi, sai ya tsaya a ƙofa, bai shiga ɗakin ba. Falam yadkhuluhu, bai shiga ɗakin ba. Fa'arafat fi wajhihi al-karahiyya, sai ta gane manzon Allah ya kyamaci wannan abu, baya so. Fa qultu, sai ta ce, "Ya Rasulullah," ta ce, "Ya manzon Allah, atubu ila Allah, ina tuba zuwa ga Allah, wa ila rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ina tuba zuwa ga abin da na aikata wa manzon Allah." Dan Allah, idan kai ba daƙiƙi ba ne, me baka fahimta ba anan? Cewa yanzu idan ka mun laifi kace kana tuba zuwa gare ni, shirka ne? Ga ni ga ka, wannan shirka ne? Ina raye kana raye? Daidai yake da bayan kayi laifi wa Allah sannan ka zo ka ce ka tuba wa manzon Allah. A shattani ma baina thura wa saraya, ba ɗaya suke ba. Saboda haka Nana Aisha da ta nemi tuba a wajen wa? A wajen manzon Allah sallallahu alaihi, ta nemi tuba a gare shi ne irin tuban da idan mace ta yi wa mijinta laifi take yi. Da ta ce, "Baban Abba, ka yi haƙuri, na tuba." Yaron kan in ka riƙe shi kana dukansa zai ce, "Abba, ka yi haƙuri, na tuba." Irin wannan tuban ta nemi mene? Yafiya a wajen manzon Allah. Saboda duk wanda ya nemi tuba a wajen wani Allah bayan wannan din baya raye ko kuma baya wajen, wannan mushriki ne. Sai dai idan ka nemi tuba a wajensa ta waya, yana Saudiya, ka nemi tubansa akan kuɗin da ka ci masa ya yafe maka, ka tuba, wannan kuma ya halatta. Amma akasin wannan, kai mushriki ne. Ba a tuba a wajen annabi bayan ya rasu. Annabi baya yafiyan tuba bayan ka rasu. Tuba wajen wa ake nema? Allah ya ce, "Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." Wannan shine aqidan ahlus sunna, kuma shine aqidan musulman ƙwarai. Saboda haka kullum muna faɗa, addinin musulunci daban, addinin yan tijjaniya daban. Ya kamata ka fahimci wannan karatun. In baka fahimci wannan karatun ba, za su yi ta dulmu kayinka. Duk lokacin da wani cikin malaman ɗariƙa ya fito yana magana, to ka gane yana magana ne akan wata addini mai cin zaman gashin kanta, wacce ba ta da alaƙa da addinin musulunci. Saboda haka musulunci daban, ɗariƙa daban. An fahimci wannan? Tuba ba a cewa ya Rasulullahi mun tuba bayan Annabi Muhammad ya rasu. Iyaka ana tuba ne zuwa gawa?
Zuwa ga Allah madaukakin sarki shine yawa. Wa man yaghfiru dhunub illa Allah, wannan shine. Sannan kuma bayan haka Allah shine innahu kana tawwaban rahima, Allah shine mai karɓan tuba. Saboda haka tuba wa Allah kadai ake yi, ba a yi ma wani Allah. Idan mutum yana so ya mutu a musulmi, asalin musulmi, to sai ya fayyace wannan cikin aqidarsa kuma ya saka a cikin rayuwarsa. Allah ya ganar da mu. Saboda haka kuma maganar da ya faɗa a nan wajen, na yi mamaki ta hanyar da shi wannan ɗaya daga cikin banzaye ukun da ya ɗauko wannan hadisin yake karantawa, kuma hadisin yana magana ne akan hannun hoto, amma sai ya ɗauki za a iya neman tuba a wajen annabi, ya ɗauka ya karanta a matsayin hujja, amma kuma bai haramta wa kansa hoto ba wanda annabi ya haramta. Kaji son zuciya, kaji son zuciya. Shine yan bid'a kenan, dillalan sharri. Eh, yan bid'a dillalan sharri shine. To Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Saboda haka wayannan raddin da su muka fara, kuma muna fatan Allah ya kai musu saƙon. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka ya ƴan uwa, babu shakka ba a tuba zuwa ga annabi bayan ya rasu, amma ya halatta ka nemi tuba akan wane? Akan dan uwanka idan ka masa laifi, ga ka gashi. Kamar yadda Nana Aisha ta nemi tuba ne a wajen manzon Allah lokacin ga ta gashi, sai ta nemi ya yafe mata. Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. Sakon ya isa? Allah ya gane da mu. Mu je karatu. Malam ya ce warraddu alaihim min wujuhin. Raddin da za mu yi ma wayannan mutanen masu aqidan asha'ira, da mu musu ne ta fuska guda biyu. Fuska na farko, alwajhul awwal, fuska na farko shine anna Allah subhanahu wa ta'ala, lalle Allah maɗaukaki, asbata li nafsihi al asma was sifat, ya tabbatar wa kansa sunaye wanda suke kyawawa, was sifat, da kuma siffofi wanda suke tsarkakakku a gare shi. Wa asbataha lahu rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya tabbatar wa manzansa, tsira da amincin Allah su tabbata, manzansa ya tabbatar masa da wannan siffofi din da sunaye din, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa nafyuha anillah, kore wa'annan sunayen zuwa ga Allah, aw nafyu ba'daha, ko kuma kore wani sashin su cikin abin da Allah ya tabbatar wa kansa, lima asbatahu, cikin abin da Allah ya tabbatar wa kansa, lima asbatahu Allah wa rasuluhu, cikin abin da Allah ya tabbatar wa kansa da shi da manzansa, to wannan fa abu ne wanda yake bai dace ba a shari'ar musulunci. Wa hadha muhaddatun lillahi wa rasuluhu, kuma ƙetarewa ne wa Allah da manzansa, ƙetarewa ne wa Allah wa mene? Da manzansa. Saboda haka shi Allah maɗaukakin sarki ya sanya ka tabbatar masa abin da ya tabbatar wa kansa da shi, ka kore masa abin da ya kore wa kansa da shi. Wannan shine cikakken imani, kuma shine aqidar mu na Ahlus sunna. Fuska na farko kenan. Fuska na biyu suka ce annahu la yalzamu min wujudi hazihi sifat fil makhluqin, baya zama dan ya zama wajibi ko a cikin bayi daga cikin waɗanda Allah ya halitta an samu akwai masu irin waɗannan siffan, ya kasance siffan kuma yayi tashbihi da irin na Allah. A'a, ba haka ba ne. Aw min tasammi ba'dil makhluqin, ko kuma wasu daga cikin bayi na Allah suna da irin wannan sunan na Allah, to sai a ce to sun yi tarayya da Allah akan wannan sunan.